Da Allah ya zuba ƙabilu da yawa a Najeriya, ya zuba yare da yawa a Najeriya, ya zuba yankuna da yawa a Najeriya. To ya kamata mu da muke cikin Najeriya mu ci moriyar bambance-bambancen al'adunmu, mu ci moriyar bambance-bambancen yarenmu, mu ci moriyar bambance-bambancen zamantakewarmu, mu ci moriyar bambance-bambancen wato fasahanmu da hikimarmu da azancinmu. A fitar da duka waɗannan yarurruka gaba ɗaya da ake da su a Najeriya. A gabatar da waɗannan yare, ka a bari yarurrukan nan su mutu, ka a bari su lalace. A duba al'adun da suke yi waɗanda za su iya ƙarar da 'yan Najeriya. A yi ƙoƙari a ɗauki wasu manyan yarurruka da ake amfani da su a fassara littattafan kimiyya da littattafan zamantakewa don a kusanto da ilimi zuwa ga al'umma. China bata zama China ba sai da ta fara fassara. Japan bata zama Japan ba sai ta fara fassara. Ƙasar Andalus da ƙasar wato abin nan Iraki Bagadaza bata fara samun cigaba sai ta fara fassara. To a ɗauko ilimummukan wasu mutane da al'adun wasu mutane a kusanto da su zuwa ga wasu mutane su fahimci duniyar nan fa ba taka ce ita kaɗai ba. Akwai wasu ilimummukan da baka san su ba saboda ba a rubuta su da yarenka ba. Akwai wasu al'adun da baka san su ba saboda ba a kusanto da su zuwa gare ka ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.